Ɗan gajeren raddi nake ɗauke da shi zuwa ga Malam Musa Yusuf, wadda ake kira da Asadus Sunna, bisa ƙoƙarin da na ga ya yi ta yi a cikin wani ɗan kilif wadda bai kai minti 4 ba. Ya yi matuƙar ƙoƙari ya ga cewa ya canja abin da ya zo a tarihi, ya faɗi abin da bai cikin tarihi, ya yi da'awar da ba hujja. Ya fara magana ne da cewa me yasa za ka ga kisan Imamun al-Hussein ya shahara, amma wai makasan Imamun al-Hussein ba a san su ba?
To me ya faru kisan al-Imam Hussein ya shahara amma masu kisan ba su shahara ba?
To sai in ce ban san me yasa Malam Musa ya yi wannan da'awar tasa ba. Duk da ya sani da'awar da ya yi ba daidai ba ne, shi yasa ma dole nan gaba za ku ga ya saba ma wannan da'awar tasa. Amma haka dai don ya ƙarfafa wannan da'awar tasa ya ci gaba da kawo wasu misalai cewa za ku ga wadda ya kashe Khalifa Umar shi ai sananne ne, shine Abu Lu'lu'a al-Majusi. Sannan wadda ya kashe Imam Ali alaihi salam shi ma sananne ne, shine Abdurrahman ibn Muljam, ko da yake na ji ya ce ibn Muljam ne ya sa masa fata, alhali don ma ne akan mimun ɗin, ibn Muljam al-Muradi.
Yanzu wanda ya kashe Sayyidina Umar a tarihi sananne ne, shine Abu La'at al-Majusi. Wanda ya kashe Sayyidina Ali a tarihi sananne ne, shine Abdurrahman bin Muljam al-Muradi. Amma ya aka yi wanda suka kashe al-Imam Hussein su ba su shahara ba? Me ya faru? To wannan haƙiƙar ita ce 'yan Shi'a suke gudu a tarihi mutane su sani. To kuma mu ya zama dole yanzu mu fito da duniya haƙiƙanin abin da ya faru.
To abin da ya gagara ganewa da irin wayannan kiyasai-kiyasai na sama alfarik ɗin shine wadda ya kashe Imam Ali mutum ɗaya ne, wadda ya kashe Umar mutum ɗaya ne. Saboda haka za a ce ma sunansa kaza. Amma waɗanda suka taru suka kashe Imam Husaini mutane ne masu yawa. In abun ka kwatanta ne, nan ma kwatantawa ne, don ba kobo da kobo ba ne misalin zai tafi a kai. In abun ka kwatanta ne, sai dai ka kwatanta kashe Uthman da kashe Imam Husaini, saboda a ɓangaren cewa ba mutum ɗaya ba ne ya yi, shi yasa na ce a nan ne za ka iya kwatantawa. Amma a ɓangaren adadin waɗanda suka yi musharaka wurin shahadantar da al'imamun al-Hussein, ai sun ninninka waɗanda suka kashe Khalifa Uthman. Amma dai shi ɗin jama'a ne suka kashe shi, kamar da Imam Hussein shi ma jama'a ne. Saboda haka ban ga misalin da zaka kwatanta na cewa wani an san shi, wani an san. Kai ma ka san waɗanda suka kashe Imam Hussein kuma zaka kawo da kanka. Amma dai haka yi ta ƙoƙari ya nuna cewa kamar ba a san makasan Imamu al-Hussein. Har ma yana gaya ma mutanen da suke cikin masallaci cewa da za a tsare su a ce ba za su fita daga masallacin nan ba sai sun faɗi wa ya kashe al'imamu al-Hussein.
Yanzu inda za a zo cika masallacin na a yi sallah, idan an gama sai a tare, sai a ce eh, kana da labarin an kashe al-Imam Hussein, to faɗa mana da Allah suwa suka kashe shi hannu da hannu. Ina rantse maka da Allah, ko masallacin Ahlus sunna ne, to da ƙyar za a samu kaso ɗaya za su fita, kaso 9 ba za su iya fita daga masallacin ba dan ba su sani.
To albishirinka, ba Imam Husaini kawai ba ne ai, hatta waɗanda suka kashe Khalifa Uthman, inda za ka tsara waɗannan mutanen ba za ka samu percentage ɗin da ya kai 1/10 ba na waɗanda za su gaya ma makasan Khalifa Uthman. Bai wuce ka samu rabin wannan ɗaya da kake hasashen ba. Saboda haka abin da kake so ka gina da wannan misalin naka ba zai ginu ba. Amma dai haka yi ta ƙoƙari, ta ƙoƙari ya nuna cewa ai ma makasan Imamu al-Hussein ɗin da gangan Shi'a suka ɓoye. Wai 'yan Shi'a mu muka ɓoye ma. Ban san ya za a yi makasan Imamu al-Hussein su zamo suna da wani kima ko wata daraja a wurin wadda zai sa mu ɓoye su ba. Ban sani ba.
Amma shi da kansa Allah ya kama shi, Allah ya matse shi, ya faɗi sunayen makasan Imamu al-Hussein. Ya kawo irin su Sinan bin Anas an-Nakhai, ya kawo irin Shimru, ba Shamru ba kamar yadda kace, ya kawo irin su Shimru bin Zijaushan, ya kawo Ubaidullah bin Ziyad. Da ya kawo Ubaidullah bin Ziyad sai ya ce wai shine kwamanda.
To mutum guda uku na faɗa, na ce akwai Sinanu bin Anas an-Nakhai. Me sunansa? Sinanu bin Anas an-Nakhai shine mutum na farko, Sinanu bin Anas an-Nakhai. Mutum na biyu shine Shamiru bin Zuljaushan, Shamiru bin Zuljaushan. Sannan mutum na uku shine Ubaidullah bin Ziyad, shine kwamandan da aka amfani da shi. Da Shamiru da Sinanu bin Anas an-Nakhai, wayannan mutanen fa a tarihi ɗaya shi ya fara kwantar da al-Imam Husaini ta hanyar duka ya kai shi ƙasa, ɗaya shi ya danne ya yanka fa. Amma ya aka yi wannan mutanen ba su zama sanannu ba?
Da ya kawo Ubaidullah bin Ziyad sai ya ce wai shine kwamanda. Ubaidullah bin Ziyad ba kwamanda ba ne a kashe Imamu na Al-Hussein. Ubaidullah bin Ziyad gwamna ne, shine wali na Yazid. Kuma ka je ka duba cikin Tarihul Khulafa na Imam Jalaluddin Suyuti ya kawo wannan, yake cewa wa kataba Yazidu ila walihi bil Kufa. Yazidu ya rubuta zuwa ga gwamnansa da yake Kufa. Saboda haka shi Ubaidullah gwamna ne ba komanda ba. In kana so ka san waye komanda, komandan da ya jagoranci kashe Imam Husaini shine Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas, shine komanda, kamar yadda duk tarihan duniya suka kawo. Sai ce wai waɗannan ɗin bayan ya jero su fa, ya jero Sinan, ya jero Shimr, ya jero Ubaidullah bin Ziyad, sai ce wai waɗannan duk ba a san su ba. Ba a san su ba, ina ka gan su karanta? Ha kawai sai kai da'awan ba a san su ba, an san su, sanannu ne ga sunan. Abinda ma kai shine ka takaita da waɗannan mutane uku. Inda waɗannan mutane uku ne kawai suka fuskanci Imam Hussein, duk da ya kakkashe su wallahi. Waɗannan ukun da ka jero su ɗin waye su? Ana maganan mutane 70,000 sun zo kan Imam Hussein, kana wani maganan mutane uku? Ka ji tsoron Allah. Ɓoyewan wani amfani zai ma makasa Imam Husaini? Sai zama yanzu kana ƙoƙarin ka ɓoye ko ka ba su wani mafaka ko abin da ya kama da wannan? To sai yake cewa wai idan ka bincika za ka ga akwai hannun 'yan Shi'a kawai a jikin kisan Imam Husaini.
Tunda Shi'a sun ce dole sai sun faɗi me ya faɗa ta, to a dole mu ma mu faɗa mutane a tarihi me ya faru. Yan Shi'an Iraki suka ce al-Imam Husaini ya zo, kuma wayannan su ne wayanda aka amfani da su a jiya. Rigimar da aka yi tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya da Shamiru bin Zuljaushan da Sinan bin Anas an-Nakha'i da kumandan da aka yi amfani da shi Ubaidullah bin Ziyad, duk suna fa bayan Sayyidina Ali ana rigima, suna goyon bayan shi, suna afaɗa da Muawiya a matsayin ƴan Shi'an Sayyidina Ali ba. To waɗannan mutanen su ne kuma suka zo suka kama al-Imam Husaini hannu da hannu suka kashe. To in mai saurare isan cewa a tarihi da Sinanu bin Anas an-Nakha'i da Shamru bin Zuljaushan da Ubaidullah bin Ziyad da kuma 'yan Shi'a ne suka ce al-Imam Husaini ya zo, sun masa mubaya'a za su taimake shi, ya zo aka amfani da su, to dole natijar da za ka fitar ba wanda suke da hannu gurin kisan al-Imam Husaini sai 'yan Shi'a.
Ok, yanzu ka ce akwai hannu ne kawai? Da kan ai cewa kai su ne masu kashe wa Imamuna Hussein, su 'yan Shi'a. Amma yanzu kawai akwai hannu ne? To insha Allah nan gaba za a gano hannun ma babu. Don da mutum yana daga cikin rundunar Imam Ali alaihi salam, yanzu kuma ya zo ya yaƙi ɗan Imam Ali, to shikenan sai ka ci gaba da hukunta shi da cewa a matsayin mabiyin Imam Ali ne? Subhanallah. Yana da kyau ka gane akwai lokacin da manzon rahama ya ga Imam Ali da Zubair Sai ya ce masa, ya ce ma Zubair, nan gaba kuwa kaga za ka yaƙe shi alhali kana zaluntarsa. Shi kenan lokacin da ya yaƙi Imam Ali sai a dinga cewa abokinka ne da. Yanzu in kana maganan da ne abin da ya wuce, wasu daga cikinku ba 'yan izala ba ne, yanzu sun zama 'yan izala. Shi kenan yanzu har sai a ci gaba musu da hukunci da cewa su 'yan bid'a ne. Wasu daga cikin ku da sun yi abin da kuke cewa shi'a, irin su Malam Daurawa, irin su Profesa Mansur Sokoto, irin su Dr. Bashir Aliyu, da duk sun yi abin da kuke kira shi'a. Shikenan har yanzu 'yan shi'an ne ko kuma sun canja? Idan sun canja, ashe ana canjawa, zai yiwu da mutum ya zamo yana daga cikin rundunar Imam Ali, daga baya ya zamo bai daga ciki, zai yiwu. Don in baka sani ba ma ka sani, mutanen da suka fara yin wilaya ko kuma mubaya'a ga Imam Ali alaihi salam bayan kashe Uthman da aka yi su ne Talha da Zubair. Amma daga baya bai hana su kuma su yaƙe shi ba. Shikenan lokacin da suka yaƙe shi sai a ce ai da magoya bayansa ne, da ka ce ai. Shi yasa ma aka kira yaƙin da Imam Ali ya yi da su yaƙi ne na nakithin, masu warware mubaya'a. Da sun yi masa mubaya'a amma daga baya suka warware. So saboda haka batun cewa da suna cikin rundunar Imam Ali lokacin da aka samu rikici tsakaninsa da Muawiya, eh da su kasance din sai me, amma yanzu ba su tare da shi, sun yaƙi ɗansa, sun kashe ɗansa, kuma sunansu ba 'yan shi'a ba, sunansu masu gawa da ƙiyayya ga Imam Hussein. Ba zai yiwu wadda ya bi Imam Hussein ya yi shahada a ƙarƙashinsa yana ɗan shi'a, kuma wadda ya yaƙi Imam Hussein ya kashe Imam Hussein shi ma kuma sunansa ɗan shi'a ba, ba zai yiwu ba. So yana da kyau mutum ya ji tsoron Allah, ya san cewa tarihin da yake hannunmu bai isa ya canja mana ba. Duk sonsa da ya zamo cewa tarihi ya canju, waɗanda suka yi kisan a ce ba su ba ne, waɗanda ba su yi ba a ce su ne, ba zai yiwu ba. Da kake zargin cewa akwai sa hannun 'yan shi'a, su Suleiman bin Surad ne fa, sahabin annabi ne Suleiman bin Surad. Kana zargin sahabbai kenan da kashe Imam Husaini. Shi ne abun, kuna faɗan abubuwan da wata ran in ya bayyana muku za ku yi nadaman ma me yasa kuka faɗa. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.